Fitar da masoya. Ruɗin so mai sabunta masoya.
Ruɗin so mai wuyar gane shani, mai natsuwa sai kan sa shi ruɗewa.
Ruɗin so, ruɗin so.
Ruɗin so, ruɗin so. Ruɗin so baya zama laifi, sai so yayi so kaga an yi ruɗewa.
Ruɗin so mai azabtar da masoya.
Wai me yasa wani lokacin ba kya so a ce na zo ƙofar gidan ku ne? Me ya sanya ni?
Kawai dai, amma dai bari shiga gida.
Ah. Ta za a ce kawai dai? Na tabbata cewa akwai wani dalili da ya sanya ba kya so a ce na zo ƙofar gidan ku.
A'a, ka yi haƙuri dai, bari dai na shiga gida.
Na san ma sa'a ne fa ne har ma kika bari na zo ƙofar gidan naku. Sai dai a ce ke mu haɗu da ke a wani wuri, amma ba za mu haɗu a ƙofar gidanku ba.
Ka yi haƙuri da haka, amma dai zan shiga gida.
Ni dai yanzu sai kin faɗi man dalilin da ya sanya ba kya so a ce na zo gidanku.
Ka yi haƙuri. Kawai dai zan shiga gida.
A ina jin ka. Ha. Yawwa. Yawwa, ina jin ka to dan sauraron zan kira ka, zan kira ka.
Ina wuni baba?
Lafiya. Waye wannan? Waye wannan? Magana nake, waye wannan? Ko ki ji?
Daman da ni da ita muna son junanmu ne.
Baka da hankali. Ka san ko nawa na kashe wurin karatun wannan yare? Ka san ko abincin nawa take ci? Ko wani irin abinci take ci? Daga cikin abubuwan da na lissafa ma ko ɗaya baka zo man da shi ba.
Baba, a gaskiya bana da wa'annan abubuwan da ka lissafo min a halin yanzu. Amma ban sani ba ko nan gaba ko zan iya mallakar su ba.
Amma duk da haka mai ƙwarin gwiwa ka wanda ka zo na gidan ko gidan nan da shi?
Babu ɗaya da na sani. Abu ɗaya na sani wanda ya duk ya fi abubuwan da ka lissafo mani, kuma ban ji ka lissafo da shi ba.
Me kake so ka ce? To me abu ɗan wanda ban lissafa ba?
Baba, ka manta da farin ciki.
Ruɗin so mai azabtar.
Na yi alƙawarin cewa matuƙar ka bani ita zan saka ta cikin farin ciki.
Wannan ai maganar banza ce. Kuɗi da kake ganin su sun shi komai sa farin ciki. In kana da kuɗi dole bakin ciki ba ruwanka da shi. Duk abin da kake so kuma ka samu.
A'a baba, akwai abin da kuɗi ba za ya iya yi ba. Saboda ina da tabbacin cewa kuɗi ba za su taɓa iya sayan ma mutum mutunci ba. Martaba da sauransu. Daɗin ƙari, kuɗi ba za su iya sayan soyayyar gaskiya ba. Martaba da sauransu. Kuɗi ba za su iya sayan soyayyar gaskiya ba. Sannan baba, idan kai duba da irin soyayyar mu da 'yarka, za ka gazgata haka. Saboda haka nake gama ka da girman Allah, kakka raba ni da soyayyata. Tana da ƙarfin gaske kamar yadda ku iyaye kuke da ƙarfi a kanmu. Sannan soyayya tana da ƙarfi akan kowa a faɗin duniyar nan, matuƙar yana da rai da kuma zuciya.
Haka yake sa kana nihin zaka zo ka ɗauke ta ku gudu. To idan kwakwalwarka tana karanta ma haka, to ka yaudar kanka. In kowa ka yadda ba, ni zan sa kuɗi sai amfani da in nuna ma kuɗin suna da muhimmanci. Kai sauri Ka bar ƙofar gidan nan ko in sa kuɗi su yi hukunci a kanka.
Ka yi haƙuri baba. Duk san mu yi rayuwa tsakanina ni da ita. Har in Allah bai hukunta hakan ba, to hakan ba zai taɓa faruwa ba. Bilkisu, ina ganin hakan shine ƙaddarar mu. Amma ki sani kwatankwacin yadda jariri zai koma idan ya rasa mahaifiyarsa. Amma ki sani kwatankwacin yadda kifi zai koma idan har ya bar ruwa. Kwatankwacin da rumfar da ta rasa madogari, idan har kika harsa shi hakan za ki gane abin da nake nufi. Idan har za ki iya tunano hakan, shine za ki gane abin da nake nufi.
A rayuwata ban taɓa jin zuciyata tana bugawa ba kamar ta yau. Ashe yau ce ranar rabuwata da kai. Ina so ka san yadda na ba tunaninka muhimmanci. In ina tunaninka ko abinci ba na iya ci. Ya Allah, ina roƙonka da ka ɗau rayuwata. Idan hakan shi ya fi min alkhairi a gare ni.
A'a, ki daina irin wannan furcin, domin Allah da ya halicce mu yana kallon mu, yana kallon halin da muke ciki. Ina ga ƙaddaran mu ce a haka. Allah ya ƙaddara cewa ba za mu rayu tsakanin mu ni da ke ba.
Za ku rayu tare.
Baba, da gaske kake? Kunnuwana sun ji daidai kuwa?
Na taɓa yi miki wasa ne? Bilkisu, ina so ki dinga nuna min farin cikin ki akan magana da na miki. Kin gane? Sai ki nuna mana kamar ba farin ciki ke yi ba da in na maki irin wannan magana.
Abba, muna godiya da ƙarfafa mu gwiwa da kai.
Kada ka damu. A ina ka tsaya karatunka?
Ai baba, digiri ne da shi.
To gobe sai ka kama takardunka. Kuma ka zo zan baka makullin gida wancan na gabacin.
Muna godiya baba. Godiya baba.
To sai an jima.
To sai an jima baba.
Yawa, ina sauraron ka.
Ruɗin so